بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma, kuma tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma muna cikin Suratul Anfal kamar yadda muke kai, muna kan ayata 33 ne. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. To mun samu yan abubuwa haka da ba su ziyara wanda ba mu samu mun karisa abubuwan da muke tafiya a kai ba na falalar istighfari. Kuma istighfari, gaskiyar magana, a yanzu za mu iya cewa lokacinsa ne, kuma ana da bukatarsa a yanzu. Wanda ya sa muka ƙara buɗaɗa abubuwan, hatta sigogin istighfarin za mu kawo wasu daga ciki, ba mu ce za mu iya kawo duka ba domin suna da yawa. Kuma da irin amfani, na ga kamar mun tsaya ne akan wato abu na 18 ne ina jin muka tsaya, shine mahabbatullahi ta'ala. A nan muka tsaya kan masu istighfari, Allah Tabaraka wa ta'ala yana musu soyayya. Kafin mu ci gaba da fara ma amsa tambayoyi, akwai sanarwa da darakta na Sunna TV, Dr. Ibrahim, wato Disina, Dr. Ibrahim Umar ko Disina, Allah ya mishi albarka. Ku ƙara masa addu'a gaskiya, Allah ya mashi albarka, Allah ya ji kan mahaifa. Ya kira ni ɗazun nan, ya ce sun fara saka program ɗin nan, wannan tafsirin da ake na nan. Ya ce kuma a sanarwa da mutane, duk da dai ba a samu waɗanda suka ɗauki nauyin ba, don an faɗa a nan ba wanda ya ɗauki nauyin, mu dai ba mu samu wani labari ba, kuma ba na jin ba wanda ya musu magana. To amma gaskiya suna mana kara, ni musamman zan iya cewa a program dina suna yin sa da yawa. A gada sun farar da shawarwari ga ma'aurata. Akwai karatun abin nan Ɗariƙus Salihi na wanda ake yi a fada, muka gama littafin aka dawo Sharhu Kitabul Kaba'ir, nan ma ana ci gaba. Azumin nan ne yasa aka zo aka dakata. Sannan ga hudubar mu ta Juma'a suna sawa. Yanzu ga wannan tafsirin ma sun fara sawa, ƙarfe 2 rana suke sawa. Ko yanzu nan kafin na tafo ya ce min in kunna, kuma na kunna shi ake, kuma tafsirin mu na ranar farko shi suka fara sakawa. Na? 3 zuwa, ok, 3 zuwa 4 ake sakawa. Saboda haka an sanarwa da mutane wannan lokacin ake sakawa. To amma wannan ko bai hana cewa tashar gaskiya tana buƙatar taimako. Ni na san lokacin da ya zamanto ma'aikata ma biyan su albashi yana da wani abu. Kuma wani lokaci za ka ga muna da matsaloli na irin ko oho da abin da zai amfani mutane. Yanzu da za a zo wani abu ya faru a dakatar da tashar, sai kuma mutane su ta surutu. Tunda mu ba abin da muka iya sai surutu. Duk abin da ya shafi a taimaka ba za a yi ba. Yanzu ranar wani ya ba da shawara a nan, in na zo manta ta nake, yake cewa kawai a buɗe ƙofar mai taro mai sisi duka kowa taimaka. To amma kafin mu yi wannan dole sai mun tuntuɓe su, don ba kowa yake son kai ta tallata shi akan abin da ba biyan buƙata za a yi ba. Na da an fahimta.
Amma tunda yawanci za ka samu hamshakai ba sa zuwa wuraren karatu, waɗanda suka cika da kuɗi, kuɗi ya zame musu kamar abun banza haka, ba su cika zuwa wajen karatu ba. Yanzu mu da muka cika masallacin nan duka, ɗaiɗai ne wanda 100,000 ba za ta masa barazana ba. Kowa in ka ce masa yanzu ana son 100,000 a gunsa, to a ka gamu da aiki. Ina jin sai dai in zai fasa zuwa tafsirin ya fasa. To kaga wannan yanzu kana neman abun nan ba zai. To su kuma hamshakai suna nan sun cika da kuɗi, kuma ba abun da za su yi da kuɗi, kuɗin ma ya musu yawa, ba san abun da za a yi da shi ba. So da Allah idan akwai irin ku waɗanda suke kusa da irin waɗannan mutanen, su gaya musu. Ko kana da mai gida a Abuja ko? Ba fa kai nake nuna ba, ni dai kawai haka nake. In kana da mai gida ka yi magana da shi, ko ba gaskiya ba? Yawa, hanya ce ta shiga aljanna. Yanzu nan ina tafowa wani yake magana a Sunna TV, ya ce wallahi aya ɗaya in an fassara ta kuma ta shiga duniya kuma ta amfanar da mutane, kuma kai ka biya aka yi wannan fassarar, wallahi kana da kamasho na kuɗin na ladan. So zahaba ahlud dusur.
Bara an ba da dama an zaga wani ma da an yi kamar da aka yi bara.
Ina ga kamar baka nan yanzu ne magana ai. Da kana nan da ka fahimci abin da na faɗa. Ina ganin baka nan nace maka yanzu ka zo ai. Da kana nan da ka fahimci abin da ne magana. Ko? Ba kun gane masa shi ko za ka masa bayani kenan. Yawa, cewa na yi wannan shawarar ya kamata sai mun tuntube su mu yi magana da ita, saboda ba kowa yake so a yi masa terere akan abin da ba zai iya biyan buƙata ba. Kuma ya kamata ka fahimci wannan aiko. Yawa, gabar shine kaga in an samu sai mu karɓi akawun sai a tura, shine kawai. Amma ba za mu zo mu faɗi sunan abu ba akan wani za a yi kuma ba a gaya masa ba. Ban sani ba ko kun gane maganar yadda take. Mala ya ce Allah ya ƙara imani da ikilasi. Amin malam. Malam, mutum zai iya yin wanki na kaya da daddare ya shanya su kwana, saboda an ce in dare ya yi ku rufe wato dukkan wani abu da yake buɗe, saboda cututtuka suna sauka da daddare. Ba cewa ake, abinda ake magana shine ku rufe abubuwan da kuke cin abinci, ba riguna. Riga don ka shanya ta ba wani abu a ciki, da kana iya wanke ka shanya. Hasali wani ma sai ya koma ya tashi daga aiki yake wanke uniform ɗinsa da safe, da asuba in yi sallah asuba ya goge ya sake sakawa. To in ka ce masa sai ya sa a bokiti ya rufe, ya za a yi? Wannan ba shi ne ake magana ba. Ana nufin dukkan abun da ɗan adam zai ci abinci, kwanon cin abinci, tukwanen abincinku. Shi yasa ya fito ce khammiru ina aku, ku rufe koranku da kofunanku da plate plate ɗinku da duk abin da kuke cin abinci, ku rufe su. An gane? Yawa, amma watakila kai karan kanka a tuba kake kwana baka rufe kanka. Ya kamata ka shiga cikin wata leda mai zip. Na shiga sai a ja zip, shikenan an rufe ka kai ma a ciki. Amma ba a yin wannan. Saboda haka wannan ba shine abin da ake magana ba. Za ka iya wanki ka shanya kayan ka, ba damuwa ba ce, ba matsala. Kuma za a iya yin shara na tsakar gida da daddare. Shi ma wannan wani kamar nau'i ne na camfi, don akwai masu camfin in kai shara da daddare to ka share arzikinka, za ka rayu matsiyaci ne har zuwa mutuwa. Wannan baya daga cikin abin da zai azurta, zai hana ka azurtawa. Duk zance ne kawai. A hasali ma annabi cewa in ka zo kwanciya ka karkaɗe kan shimfiɗar ka, kaga akwai maganar shara kenan. Ka karkaɗe saboda akwai abin da aka zai iya yiwa ya shaidan ya zuba. Saboda haka wannan baya hana abin nan. Akwai kuma masu cewa idan kana yin shara da daddare to zaka tila mashi aljani ƙasa a idanunsa kuma zai cutar da kai. Wannan ma duk zance ne na mutane, duk camfe-camfe ne.
Ba wani abu a ciki. Wani ce, malam, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, amin. Malam, tambaya ta addu'a, tambaya ta kamar magana yake a bayan nan ko? Ah, kuna musu fa, ina ji fa. Ina ji. Kun yi magana sai dai ba da mu kuke ba watakila. Amma dai magana kam an yi ta, kuma ina jin ta. Kuma zan fara faɗan maganar kafin in fara nuna mai maganar. In dai kuna musu, don haka sai ku tsit ku shiru a gurin. Shekaran jiya na gaya muku na ce ni kaɗai ne sarki a nan. Ko ba yadda ka iya da ni, haka Allah ya bani matsayi. Saboda haka ina magana dole kai kai shiru. Ba wani wanda zai yi magana, ni kaɗai ne aka ba ma izinin in yi magana, sai in na gama in ce wa mai karatu ya karatu. Ko kana da wani tsari bayan wannan? Eh, ka san wani lokacin sai ana yi ana ɗan ba wa mutane dama a ɗan yi raha haka. Ita ma dan tambaya ta addu'a na fita da shiga gida. In ka yi addu'ar za ka shiga gida, da wacce ƙafa za ka fara shiga, ƙafar dama ko hagu? Haka in ka zo fita, da wacce ya kamata wato ka fita da ita? To, Imamun Nawawi ya yi wasu maganganu akan wannan matsala ɗin da ka kawo. Na farko akwai addu'a ta fita daga gida ɗin ko? Kuma kowa ya iya addu'ar in za ka fita daga gida, bismillahi ne, la hawla wala quwwata illa billah, ko Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udallu, da dai sauransu har zuwa ƙarshe, wanda aka ce kai idan za ka fita. Kuma mala'ika yana tsaye yana cewa ku fita wa wuƙita, ana an isan maka kuma an kare ka, ka fita kawai, ba abin da zai faru tun da kai wannan addu'ar. Duk wani sharri an tsare maka daga cikin abin da ka roƙa, an tsare ma. Sai kuma in ka dawo ana bismillahi walajina wa bihi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, sai assalamu alaikum akan iyalai. Wannan shine abin da aka ce in ka dawo za ka yi. Wannan haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗi. To akwai wasu gurare da ake son ka gabatar da kafar dama ka kuma jinkirta kafar hagu. Akwai kuma lokacin da za a ce ka jinkirta ta hagu, ka gabatar da ta hagun, ka jinkirta ta dama ko? Imamun Nawawi yake cewa mustahabbi ne mutum ya gabatar da kafarsa ta dama, a ya gabatar da dama wato akan duk wani abu da yake da karamci. Ko ma me shi abin da ya ce, in dai abin nan karimin abu ne, to ka gabatar da dama a kansa. Idan kuma abun kaskantacce ne, to sai ka gabatar da akasin haka kenan ko? Sai ya ce misali kalwodo'i, alwala tana da daraja, ka fara gabatar da dama akan hagu. Wal ghusl, wanka, dama ya fara akan hagu. Taimama, dama sannan hagu. Saka riga, hannunka na dama ya fara shiga sannan hagu, kafarka ta dama ta fara shiga sannan a wandonka sannan hagun. Akasi kuma idan ka dawo, tunda tubewa zaka shine yafi kaskanci da sawa, sawa shine yafi karamci. Sai ka zo tubewa kuma sai mai fara fita? Hagun. Wanna'al, haka saka takalmi, haka saka kofi, haka saka wando, an gane, haka shiga masallaci, kafar dama ne duka. Haka yin aswaki, ɓangaren dama ya fara ya kamata ka fara yin aswaki, ko brush ma idan ka zo ɓangaren, ba ɓangaren hagun za ka fara yi ba, ɓangaren dama ya kamata ka fara yi sannan ɓangaren hagu. Kuma galibi za ka ga mutane hagun suka fara wankewa inda da brush ne, haka da aswakin ma. Wal iktihal, sa tozali, idanu na dama ya kamata ka fara sawa. Yanke farce, Dama ya kamata a fara wankewa, abin nan yankewa. Rage gashin baki ta dama ya kamata a fara, ba ta hagun ba. Kada kawai wanzami ya kafa ma duk inda ya ga dama. In za a rage ma gashin baki, ka ce ta ɓangaren dama za ka fara, sai kai inda hagun yake. Natful ibid, wato ibid shine cire gashin hammata, shi ma ta dama ya kamata ka fara, sannan hagu. An gane? Halqur ra'as, in an zo maka aski, kar wanzami ya kafa maka aska a tsakiyarka, ya fara ta ɓangaren dama, nan ya kamata. Wanzamen da haka suke, amma yanzu masu wannan kilifa din tsakiyar ka za su fara danna maka watakila, to ba ruwansu ai. Amma na da an musu tarbiya da haka, wanzamen da sai sun karkata kanka ma tukunna, sai su danna ma aska, sai su sharo, sai su sauka ta ɓangaren hagu, haka suke. Mu dai da yake da hasu suke mana askin haka, ba irin wannan ba, haka ake. Haka nan kuma abin nan yanke farce, halqur ra'as, wato aske gashin kai. An gama, an gane ko? Yin sallama a cikin sallah ɓangaren dama ya kamata a fara ko? Sannan ci da dama ake ci, sha da dama ake sha duka. Musafaha idan za a gaisa hannu da hannu, dama. Fita daga banɗaki, dama. Karɓa, dama. Bayarwa, dama. Da dai sauran waɗannan takarimin abubuwa duka Imamun Nawawi ya kawo su, da dama ake fara. Ya ce amma dukhulul manzil wal khuruj, shiga gida ko fita, ya ce lam yarid dalilun, ba wani dalili da ya gangaro akan cewa sai ka fita da kafar dama, don ba masallaci ba ne. Kuma in ka zo gida, shiga gidanka sai ka shiga da kafar dama. Ce babu wani dalili shi a wurinsa wanda ya gangaro na cewa ga kafar da za ka fara bayan ka yi waccan zikirin fita din, kuma sai kafarka ta dama ta fara fita ko ta fara ko ta hagun ta fara fita. Ya ce lam yarid fihi dalil, babu wani dalili da ya gangaro wanda zai faɗi haka, balle ya bashi wajabci, balle kuma ya bashi matsayin sunna, balle wani abu. Illa iyaka ra'ayin malamai suna ganin anan ba canji, ka fita da dama ka shigo da dama. Wasu malamai suna da wannan, tunda gidanka ne, saboda gidanka in ka zo shigansa ai ba sharri ba ne, in ka zo fitansa kuma ba sharri ba ne, duk takaribin abu ne. In za ka fita daga gidanka na girma ne, in ma za ka shiga, saboda ba za a ce ka fita daga gidanka yanzu ka shiga inda alheri yake kuma ka dawo gidanka na sharri ne, fara da kafar hagu. Ba sani ba ko kun gane. Saboda haka su waɗancan malamai da suka zaba suka ce kawai kafa ɗaya za ka yi amfani da ita wajen shiga dama, wajen fita ba dama, tunda ai ba gidan sharri ba ne. Nan kuma ya yi magana ne akan takrimin abu, idan za a yi to a gabatar da dama. Ka fahimta? A na ce kun fahimta dai ko? To shi kenan. Tambayarsa ta biyu ce tun 2018 nake fama da rashin lafiya, wato na fitsarin jini. Na yi ta zuwa asibiti har Ibadan na tafi, wato Oyo State. An ce za a yi aiki operation. Daga baya suka ce suka bani magani, ba a yi aikin ba. Shi ne shi to shi ne suka ce in bana shan ruwa sosai, in na zo fitsari ne yake zuba. So dole suka ce ina shan ruwa akai-akai. Hakan yana hana ni yin azumi saboda yawan shan ruwa. Wato a 2018 na sha azumi 12, a 2020 na sha azumi 8. Malam, ciyarwa zan rinƙa yi ko yaya? Ko yaya zan yi? Allah ya ƙara albarka.
Ya kare ka, na gode. To har yanzu dai matsalar ba mu kai ga iya warware ta ba baki ɗaya a abin da nake fahimta. Saboda mu likitoci sun ce ka rinƙa shan ruwa akai-akai, shi yasa ba za ka yi azumi ba. In an kai azumi ba a shan ruwa akai-akai ne? Na? So babban abin da muke so shine likita ya recommending cewa lalle bai kamata ka yi azumi ba, saboda shi ya san ciwon, kuma shi ya san girman abin, kuma shi ya san abin da yake causing ɗin wannan. Sannan za mu iya maka fatawar ba za ka yi azumi ba ko za ka yi azumi, sannan ciyarwa za ka yi ko ba za ka ciyar ba. Saboda muna son kowane ɓangare ya saka nasa ilimin kuma a tabbatar da ilimi ne. Amma idan kai ka yanke ma kanka kawai ba dan sun ce ka sha ruwa akai akai kawai kake ta ɗirkar ruwa baka azumi, to kana da aiki a baya in ba isa ba. Domin watakila ba haka shi likitan mai yiwa yake nufi ba. Saboda haka ka koma wajen likitoci su yi bayani, sannan za mu yi bayani. Ina fata dai an fahimta. Wannan shine. Don haka tambayar ka ta biyu bata samu amsa ba, saboda sai mun saurari ahalin abun sun yi magana, su ne likitocin. Yauwa. Idan sun ce duk wuni kar ka yadda ka yi azumi don za ka samu matsala, to kaga mun san cewa akwai dalilin da zai sa a yi hukunci. Amma idan ba su ne suka yi wannan ba, kai ne, to ina ganin akwai wani abu. In dai ka koma gurinsu za su yi bayani. Na karanta mana ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah bai zamanto dan yayi musu azaba ba alhali wa anta fihim, kai kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, kuma Allah ba zai yi musu azaba ba wa hum yastaghfiruna, wato suna masu istighfari. Saboda haka kenan annabi ya bar duniya, ya ce fa iza madaitu, idan ni na tafi, taraktu fikumul istighfar, na bar muku istighfari, ku yi ta amfani da shi. Tare da cewa wannan hadisin yana da rauni, yana da rauni a wajen masu ruwayar hadis, amma bisa abin da nasi ya nuna, mutane in suna istighfari to Allah ba zai musu azaba ba. Shi yasa muka farfaɗi wasu abubuwa har guda 17 wadda suke amfanin istighfari ne. Na 17 ɗin da muka tsaya shine husulul mahabbatillahi ta'ala, zai kai ka ga samun soyayyar Ubangiji. Jiya mun ba da labarin kan yadda wani bawan Allah saboda farin ciki ya mayar da cewa Ubangiji shine bawansa, shi kuma shine Ubangijin Allah, saboda farin ciki da jin daɗi. Sannan annabi ya ce Ubangijinku ya fi wannan mutumin farin ciki da soyayya da ƙauna a lokacin da kuka tuba kuka bar aikin zunubi. Na haka ɗan adam zai samu soyayyar Ubangiji a ƙarƙashin wannan istighfar. Na 17 suka ce yajidu halawatal imani wa ta'a, mutum zai samu zaƙi da jin daɗi na imanin da yake da shi tsakaninsa da Allah da kuma ɗa'ar da yake ma Allah. Idan Allah ya karɓe ka sai ya sa maka jin daɗin yin ɗa'a. Wani sai ya ta ganin kana shan wahala akan ibadar da kake, kai kuma lokacin Allah yake sanya maka ɗanɗanon zaƙin daɗin ibadar, sai kaga ba za ka wahala ba, duk yawan aikin za ka yi ta yinsa. Amma wani wanda bai samu wannan bai ce kai wani yana wahala, kai kuma abin da kake daɗi kake ji. Shi yasa ai kaga manzo Allah ya ce arihina ya Bilal, ya Bilal ba mu hutu, kira sallah, domin in mun shiga sallah hutu muke. Wani kuma baya tsaki sai lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, a lokacin zai fara tsaki, kai an matsawa mutane, an yi kaza kaza, an yi wane ne.
In aka yi sa'a ya zo liman ɗin ma bai iso ba, baya shigowa masallaci dan ya nafila, a shi ba zai yi ba, saboda baya jin daɗin ibada. Can yake tsayawa a gindin wata bishiya kusa da masallacin, ba zai shigo masallaci ba. Duk yadda zaka yi da shi, bai jin daɗin ibada, ya zama masa kamar dole yake sallah. A jima ya leƙa agogo, har yanzu liman bai zo ba, kuma ya ƙi nafila, bai shigo masallacin ba ma. Sai ga mutum yana tsaye ƙerere a waje, ya shigo inda Allah zai sa mala'iku su ta masa salati ba zai yi ba, saboda baya jin daɗin ibada. Akwai waɗanda dole, kamar dole suke sallah. Malam, ana sallah za ka put ya fita daga masallaci, ba zai iya zama ba, wanda baya jin daɗin ibada. Yana karatun Alƙur'ani ransa ya taɓaci. Duk wani aikin alheri da ka sani ana yi, sai ransa ya taɓaci. Wannan ya gamu da shaiɗan, nuqayyid lahu shaytana wa huwa lahu qarin. Shaiɗan ya zama kullun yana manne da shi, yana tattare da shi. Amma da za a buga wata ganga, to shine akan gaba a guje, yana farin ciki, yana jin daɗi, haka zai je ya kallon wasa. Amma banda kallon Qur'ani, banda taron Alƙur'ani, banda taron da ake dan Allah, banda taron a ambaci Allah, banda taron ayi sallah, duk wannan ransa ɓaci yake. Akwai mutanen da haka suka samu kansu, shaidan ya gama da su, babu istighfari, babu tuba. Wanda ya riƙe istighfari zai samu wannan jin daɗin a cikin sha'anin rayuwarsa. Abu na 18 shi ne az-ziyadatu fil aqli wal iman. Istighfari yana sa maka ƙarin nutsuwar hankali. Ma'anar hankali shine al-aqlu da Larabci. Daga jikin aqlu aka fitar da iqal. Iqal shine dabaibayi da yake dabaibaye dabba ya hana ta shiga gonar wani ya yi barna. Saboda haka idan kana istighfari kana tuba ma Allah, zaka samu ƙarin hankali da dabaibaituwar ka cikin bin Allah. Ba za ka tsallake ka tafi inda Allah ya haramta ba. Saboda haka za ka ga wasu duk rayuwarsu ta ƙare a ina ake ibada, a ina ake abin Allah, a nan yake. Wani kuma za ka ga duk rayuwarsu ta ƙare ne a ina ake sabon Allah. Inna sa'yakum la shatta. Ayyukanku sun yi daban-daban. An gane? Saboda haka idan mutum yana wannan zai samu ƙarin hankali da imani. Na 19 shine taysirur rizq wa zihabil hammi wal hadar. Wato Allah zai sauƙaƙa maka arziki. Saboda ai ya faɗa wa man yattaqillaha ne ko yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ubangiji zai maka arziki, sannan zai tafiyar maka da takaici da bakin ciki. Abu na 20 shine iqbalullahi ala al-mu'siri wa farahihi bit-taubatihi. Wato zai zamanto Allah zai fuskanci duk wani tsanani da duk wani wahala da yake fuskantar ka, su Allah zai kare su, zai hana wannan abin din, ba zai sa maka farin ciki ta hanyar samun tuba. Na 21 shine idza matal mustaghfiru talaqqathu al mala'ika bil bushra. Mai yin istighfari tsakaninsa da Allah ya yawaita istighfari kullun sai yayi. Idan ranar mutuwarsa ta zo sai mala'iku su rinka gamuwa da shi suna masa albishir. Albishir, takardar ka duk ta cika fara sal, saboda babu wani bakin abu na zunubi a cikinta. Duk istighfarin da kai ya kore munanan abubuwa. Na ga takardar aikin ka fara sal, albishirinka za ka shiga lahira lami lafiya, saboda yawaita istighfari da kai. Na 22, wa huwa fi zillillahi yawmal qiyamah min harrin shadid. Za a maka inuwa a ranar tashin alkiyama daga tsananin zafin rana da ake da shi na tashin alkiyama, saboda yawan istighfari da kake. Lalle ne mutane su yawaita istighfari. Na 23, yakunu sababan min ahlil yamin ma awliya illahi almuttaqina fi mawqifil qiyamah. A filin tashin alkiyama an taru an cunkushe, sai istighfarin kai kasance maka sababin wanda za a sa ka cikin mutanen dama daga tare da waliyan Allah masu tsoron Allah a filin tsayawar tashin alkiyama. Kuma wannan kasan gata ce wanda kusan babu irinta, kowa yana buƙatar a wannan lokacin ya samu sanyi, ya samu sauƙi.
To sai Allah ya haɗa ka tare da masu tsoron Allah, waliyan Allah, kuma a baka littafinka ta hannun dama. Na 24 shine tahqiqut taharatil fardi wal mujtama min af'alis sayyi'a. Idan al'umma sun taru suna istighfari, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo tabbatuwar tsarkakuwar waɗannan al'umma daga munanan ayyuka. Duk wanda ya tuba ba zai sake ba. Idan wancan ma ya tuba bai sake ba, waccar ma ta tuba ba ta sake ba, wancan shi ma ya tuba bai sake ba. To ɗaiɗaikun al'umma za su zamanto masu tsarki, haka group ɗin group ɗin mutane za su zamanto masu tsarki. So al'umma za ta dawo nagartacciyar al'umma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai mata alfarma na sauƙaƙa mata al'amura. Abu na 25 shine du'a'u hamalatal arshi rabbinal karim. Idan mutum yana istighfari zai shiga cikin addu'ar hamalatal arshi allazina yahmiluna al'arsha ko yusabbihuna bihamdihi wa yastaghfiruna lillazina tabu. Zaka shiga cikin wannan waɗanda mala'iku suke nema musu gafara, kuma su ne suke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Na 26 shine ziyadatul hasanati wa raf'id darajat. Za a ƙara maka kyawawan ayyuka a ninka su, saboda Ubangiji ya ce yubaddilu Allahu sayyi'atihim, amma da tuba. Da tuba Allah ya ce zan canza munanan ayyukanka in dawo da su kyawawa. Wa raf'id darajat, kuma zan ɗaga maka daraja, zan maka makin na shiga wata ƙololuwar wani matsayin daraja saboda dalilin istighfari. Na 27 shine nilur rahma, zaka samu rahamar Ubangiji, saboda waɗanda suke tuba suke istighfari, Allah Tabaraka wa ta'ala yana musu rahama. Idan ba wannan ba kaga annabi ba laifi yake ba, amma yakan yi istighfari 70 a wuni da kwana, a wani lokacin istighfari sau 100. Ai waɗannan darajojin ake nema a tattara. Ka daina tunanin wai sai ka yi laifi za ka yi istighfari. Shukuran li ni'matillah, ka yi istighfari dan gode ma Allah, ko a ranka baka taɓa tunanin ga wani laifi da kai ba. Ka zamanto abdan shakuran, wani bawa mai gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Na 27 shine tafrijul kurbat, wato zai yaye maka bakin ciki, wa daf'il balal, kuma istighfari yana tunkuɗe bala'i. Shi za ka ga ko rashin ruwan sama sai a ce ayi istighfari, mutane su tuba, ayi azumi, ayi tawassuli da waɗannan. Istighfari yana tunkuɗe bala'i, yana tunkuɗe musifu iri daban-daban. Tafrijul kurbat yana yaye bakin ciki da takaici. Saboda ka a riƙe ai tai. Na 29, magfiratuz dhunub wa barakatur rizq. Istighfari yana gafarta zunubai, yana kuma saka albarkar arziki. Ko arzikinka ba shi da yawa, kuɗinka ba su da yawa misali, to sai Allah ya sa musu albarka. Kuma dama abin da ake nema shine albarka, ba yawa ba. Idan yawa ne an ga su ƙaruna, yawan bai yi amfani ba. Kana min qaumi Musa fa baga alai. Ƙaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa, yayi zalunci, yayi abin da duk ba shi kenan ba, kuma ya ƙi tuba, kuma ga yawan dukiya. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Muka dakakar da shi, muka nitsar da shi, khasafna, muka shafe ƙasa da shi, wa bidarihi, har gidan nasa. Ba abin da ya rage mai ƙaruna. Ƙaruna ya tafi, gidansa ma ya tafi. Ba ka da wani abu da zaka nuna yanzu akan cewa wannan gidan na ƙaruna ne, gidan ma mun tafiyar da shi. Dukiya ba ta yi albarka ba, ba ta kuma tserar da mai ita ba, ba ta kuma amfanar da mai ita ba. Da haka idan kana son albarka, yawaita istighfari. In Allah ya sa maka albarka sai ka ga ɗan abu kaɗan ne ya riƙe rayuwarka, ya taimake ka, kuma ya hana ka roƙo. Duk wasu munanan abubuwa ya tsare maka, kuma kana ci kana sha, kuma kana rayuwa cikin sauƙi.
Wannan ita ce albarka, ka nemi albarka. Ta hanyar istighfari ake samun albarka. Abu na 30, tanqiyatul qalbi wa salahihi, tsaftace zuciya. Istighfari yana sa zuciya ta kuɓuta daga rigar munafurci, daga hasada, daga mugunta, daga keta, da kyashi, da shirya makirci, da mugunta. Duk Allah sai ya tsaftace zuciyarka. Wasu mutane kuma da yawa akwai waɗannan abubuwan. Wani zaka same shi da mugunta, kuma yana da hasada, kuma yana da kyashi. Duk sai ka samu a zuciya ɗaya sun cinkushe. Duk inda abin ya motsa sai ya nuna shi. Inda hasada za ta bayyana sai ya fito da ita. Inda kyashi yake sai ya je ya bayyana shi. Inda mugunta yake sai ya zo ya sa. Saboda duk zuciyarsa tana ɗauke da wannan, ba a tsaftace ta ba. Akwai zukata ƙazamai waɗanda ba su da tsarki, ƙazaman zuciya ne. In ka samu wani abu ya je ya hasada, in girma ka samu, in ma mai ka samu sai ya hasada. Yana da hasada, datti ne. Idan kuma wani ne zai baka, zai yi ƙyashi, yana ƙyashin ka samu abu, baya so, hanyoyin da duk zai bi zai bi abu nan. In mugunta kuma ta zo babinta shi ma zai yi ha'inci, in babin ya zo zai yi. Wannan zuciya ta tara dagwalo mai yawa, datti, ƙazanta. Zuciyar ta zamanto wari take fitarwa, abubuwan ƙi. Duk abin da zai ɗaga ta a gurin Allah ba shi take fitarwa ba, tana fitarwa da abin da zai naƙasa ta, ya ƙasƙantar da ita a wajen Allah. Ke za ka ga wasu rayuwarsu akwai wahala, saboda su karan kansu ba su huta ba, kullum yana cikin baƙin ciki. Mai ya faru? A wane fa malam irin waɗannan sai ya rinka rugawa wanda aka yi ma alherin ma zaki. Eh, wai su ba su san ma inda za su je su yi alherin ba, kaji hasada kenan. Yanzu abin da yake ba, wai ba a san inda za a je a saka alheri ba, saboda an maka alheri, yanzu yana kallon ba a san ma inda ya kamata a sa ba. Ko Allah yake cewa bai san inda ya kamata ya sa ba, oho, saboda hasada. Eh, yana zaune ba da kokobo, Allah ya yi wa wani mutum kuɗi, sai ya cewa kuɗi sun yi missing, wai sun yi missing ɗin hanya. To kai me yasa baka share musu hanya ba? Kai garaje har suka yi missing, suka zo suka wuce ka, suka tafi inda aka aika su. Shine zaka ce ma Allah ya yi missing, shi Allah bai san abin da yake ba. In zaka daina, ka daina. Wannan bala'i ne wallahi a cikin al'umma, musifa ce ba 'yar karama ba. Mutane da yawa sun shiga cikin wannan halin, suna jin haushin dan me Allah ya mawa ne kaza. Eh, abin ya wai yayi missing abin, saboda haka ba hanyar da ya dace. Shi yanzu wai shine ya dace, gashi da ta ce a tsaye kerere da shi, amma Allah ya ce ba shi za a yi ma ba. To ta za a ka ce an yi missing? Yanzu Allah ma kake tuhuma da yayi kuskure kenan. To kaga talauci bai yi kai ba, tunda yanzu ya maka kan da zaka shiga wuta, in dai ba tuba kai ka daina irin wannan halin ba. Kuma Allah ya maka falala, yanzu zaka ga masu hasada. In dai Allah ya fifita ka, yanzu zaka gansu barkate ko ina da ina, zaka ga suna ta fitowa masu hasada. Sai dai in Allah bai ma falalar ba. In dai maka falalar, to shikenan. Shi yasa malamai suke cewa kullu zai ni'matin mahsud, duk wani ma'abocin ni'ima to sai an masa hasada. Kuɗi ka samu, matsayi ka samu, kai lafiya ma akwai wanda yake maka hasada ta, don me ka zama mai lafiya? Ya kamata kai ta rashin lafiya ne. Malam, dan adam fa da kake kallon sa, in ba wannan addinin ya samu ba, wallahi gara dabbar daji da shi. Wallahi yana magana yana komai, amma wallahi gara dabbar daji da shi. Ula'ika kal an'am bal hum adall. Allah ya ce kai sun fi ma dabbobi lalacewa. So istighfari yana tanqiyatul qalbi wa salah, yana kawo kyautatuwar kuma zuciyar. Na 31 shine yahmika min al hawadis wal kawaris. Istighfari yana kare dan adam daga hawadis, shine wasu abubuwa na tsautsayi da suke faruwa, ko wani abu ya faru a duniya, fararren abu ne. Dalilin istighfari sai Allah ya kare ka. Misali rashin lafiya, annoba, wasu abubuwa, sai ga Allah ya maka kariya anan. Kawaris shine rushewar wani abu Na bala'i, kamar yadda gida kawai yana rushewa, wasu abubuwa suna rushewa. To duk irin waɗannan sai Allah ya baka kariya idan ya ga dama. Na 32 shine yazidu fil umr. Istighfari yana ƙara tsawon rai. Kuma mutane da yawa ba sa son su mutu ai. To sai ka kama istighfari. Na'am, ba ka son mutuwa? Ai mutuwa ba wanda yake santa. Mutuwa ba wanda yake santa, a dole kawai ake mutuwa. Amma da zaɓi za a baka, ba za ka yadda ba. To amma yana ƙara rayuwa. To ƙara rayuwa akwai maganganu da yawa. Wasu suna kallon cewa yadda nassi ya zo ya faɗa, idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajali ya zo ba a jinkirtawa mutum daidai da sa'a, kuma ba a gabatar da shi ƙasa da sa'a. To amma yanzu duk wannan da ya zo ɗin, kai fa baka da sani, da an ɗage maka wancan ajalin ne aka ƙara ma, ai duk baka sani ba kai, ba yadda za a yi ka sani, yana wajen Ubangiji ne. Kamar yadda wata rana annabi ya ɗaga wani littafi yake cewa, ya ce littafi yana hannun Ubangiji, kullal maqadir, dukkan abubuwan da aka kaddara suna nan a ciki, waɗanda za su mutu a wannan lokaci da waɗanda za a jinkirta musu da wanda za a ƙara musu, duka suna nan a ciki. Ya nuna kenan akwai ƙari. Yamhullahu ma yasha wa yusbit. Allah yana shafe abin da ya ga dama kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Wannan mashi'ar tasa ce. Idan ajalinka a wannan shekarar ce, in Allah ya ga dama ya ƙara, sai ya janye abin da ya ba ma mala'ika, sai ya ba shi sabon note. A ce ba yanzu ba ne, ka tura shi gaba can, kaga dole ya haƙura. To amma kai ina za ka san an yi wannan? Ba wanda zai iya baka wannan labarin in ba manzo Allah da ya ba da labarin ba. Dan haka sai kai ta istighfari ka riƙe. Ina fata an fahimta. Amma ba wani wanda zai iya ganewa, domin ko likita ba zai iya gane cewa to wannan ran yayi kusa ya expire. Ba na jin yana iya ganewa. Ka san in ya expire ai mutuwa za a yi ko? To ba mu sani ba ko likitoci suna iya ganewa cewa ranka yayi kusan expire. Na haka ka sha wannan maganin zai refreshing naka. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Saboda haka rai wani abu ne, hasali shi baya ma mutuwa. Ran fita yake. Wanda ya fita kuma ba za a ce ya mutu ba. Khurujur ruh ake cewa, rai fita yake ba mutuwa yake ba. Rai ba ta mutuwa kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayyana cikin Kitabur Ruh. Shi yasa ma idan an cire rai ya fita, sai a ce an yi sama da shi na mumini. An yi sama da shi, kaga ya bar wannan duniyar ne kawai, amma ba mutuwa ba. So shi kuma rai dama da yake jiki shi yake bawa damar jiki ya motsi. To tunda yanzu baya jiki shikenan sai dan adam idanunsa ya sake, hannunsa ya sake, bakinsa ma ya sake, komai ya sake, tunda duk abin da suke taimakawa wajen wannan motsin rai ya fita. Saboda haka sai a ce to wane ya cika ko ya mutu, shikenan an gama. Amma ita asalin rai ba ta mutuwa. Shi yasa ma manzo Allah ya ce idan ka je makabarta kai sallama, rayuka suna dawowa. Kaga kenan suna nan ba su mutu ba. Amma da gangar jiki ne yake dawowa, ai wani da zai yunkura ya fito daga ramin, amma bai yiwa, saboda gangar jiki ba shine shi yake mutuwa ba, shine ran ba. Amma rai fita yake, saboda haka rai ya fita. To istighfari yana kare ka daga waɗancan abubuwa kuma yana ƙara maka tsawon rai. Na 33 shine yuhaqqiqu lakal amniyat ko umniyat. Umniyat su ne wasu irin buri da ɗan adam yake tarawa a cikin ransa. Yanzu haka a yau ɗayan nan, a wannan wunin, wani mutum Allah kaɗai ya san irin burin da ya saka ma ransa. Ya ɗauko ranar Idi ya saka, yana da wannan burin. Ya ɗauko bayan sallah ko zai yi aure, ya ɗauko bayan sallah zai yi kaza, ko kuma yau in an sha ruwa akwai kaza, ko kuma a cikin dare in Allah ya an tashi daga tafsiri akwai kaza. Waɗannan burin da kake ta tattarawa, waye zai iya tabbatar maka da su? Ka koma wajen istighfari kai ta yi, za ka samu muwafaƙar dacewa da irin burin da kake da shi na alheri, sai Allah ya rinka tabbatar maka. Ka koma kai ta yi, ka riƙe. Suka ce na 40 da ai na 34, yunazziful attaqati salbiya ko salima salbiya, wato wata dama da take kubcewa, wato ka kasa samunta, idan kana istighfari za a dawo maka da ita samunta. Akwai damammaki da wasu suke abin nan, mutane da yawa wasu suna samun dama sai ta kubce, ba sa iya amfanuwa da ita. Yanzu ka ɗauki waɗanda duk aka ba su rantsuwa na mulki da suka karɓa, suna da shekara 3 ne ko 4 ko? Shekara 4. Wanda aka ba shi ofis ai yana da dama. Duk irin abin da ya kamata ya taimaka ma al'umma da addininsa, an ba shi wannan damar. Zai iya taimakon masu addini, zai iya taimakon addinin, zai taimaki al'umma da ƙarfin ofis ɗin. Amma wallahi wani har shekara 4 za ta yi bai yi amfani da damar ba. Sai ya tafi ya je ya tsuguna, sai ya ta cewa ga kaza ga kaza. Babban abin da yake cutar masu mulki a irin wannan shine ba su iya tuntuɓar mutanen da za su ba su shawara. Ba za su yi ba. Waɗanda suke kewaye da su duk kayansu suke so. Su kuma masu kewaye da su mafiya rinjayensu mahassada ne, suna da hasada da al'umma, ba sa son al'umma ma ta samu alheri. Sannan suna maka hasada, ba sa son ka samu aljanna. Sannan ba sa ma buƙatar ka daidaita da mutane. Saboda haka har damar sai ta kubce. Sai ka ga mutum ya riƙe babban ofis ɗin da zai iya yin ma'addini, ya yi ma kansa, ya yi ma danginsa, ya yi ma ƙasar, ya amfani al'umma. Amma wallahi malam sai ya gama bai iya amfana kansa ba. Kamar yadda muka faɗa ne jiya a fada, irin wannan sai ga mutum ya gama, shi gani yake kamar za ta ɗore, ba ɗorewa za ta yi. Duniya kamar wata kumfa ce, kawai in ka samu ka tattara za ka yi amfani da ita ka tattara, in ba za ka yi amfani da ita ba shikenan za ta kubce, tafiya take. Shi yasa za ka ga manya-manya an gama. Yanzu akwai manyan mutane ko motsinsu ba a ji. Wataƙila al'ummar ma da suke rayuwa a cikinta ba su tsaya sun mata amfani ba. Wataƙila gallazawa ma mutane suka yi saboda damar da aka samu. To sai ka ga burinka ba zai cika ba, sai kai wata irin sauka, saukar da babu nutsuwa a cikinta. Wani ya ƙare da jifa da jan Allah ya isa, da ba zai iya zuwa filin handin oba ba ranar da za a yi handin oban ma, don yana jin tsoro. Wala ba zai iya zuwa ba, saboda ya san abin da ya shuka babu. Sai kawai nan naɗe wani ɗan kwali sai ya tura musu, shi kuma ya ta haka. Ba zai iya zuwa gurin ba saboda bai yi cikawa mai kyau ba, cikawarsa ba ta da kyau. So da yawa suna samun dama ba sa iya amfani da damar da aka samu. Haka kai matashi a yanzu, damar da kake da ita shine kai ƙoƙarin ka gina duniyar ka da lahirarka. Amma har yanzu kana zaune, kai karatu an kai ka ka kasa, an kai ka koyon sana'a ba kai ba, duk abin da aka saka ba kai ba. So damar tana karewa. A tunaninka shine sai ka kai shekara 50 ko 60 za ka fara tunanin za ka yi gida. A yanzu baka amfani da damarka, kana da ƙarfin da za ka yi aiki tukuru, amma har yanzu ka tsaya ana amfani da kai ne. In an ce a risa ka ce mun risa, kada ku risa sai ka ce ba za mu risa ba. Har yanzu haka kake, kuma kana ta bin mutum kana ta cewa sai yayi.
Ai yayi, in dai ba so kake a kwanta da kai a yanka ka ba yanzu kam. Ai an yi, ai yanda kake jin jikin nan yanzu har yanzu ba ai ba, kuma kana cewa sai an yi har yanzu. Ai an yi. To yanzu kai abin da ya kamata shine kai ƙoƙarin kai kuma ka yi, amma ka daina cewa sai ka yi. A'a, ni ma sai na yi yanzu. Abin da ya kamata kenan kai. Amma ka ga matasa malam duk sun ƙare akan ƙarya. Da yawa, kashi 60 ko 70 cikin 100 ƙarya suke bi yanzu. Ƙarya suke bi da gindin waɗanda suke wa ƙarya don su. Kana ƙarya, kana yin abubuwa wadda kake yi don shi baka ga ɗansa ba, baka ga ‘yarsa ba, kowa nasa baya nan. Ba kai da ihun ka banza. Damar da aka baka ta kai karatu za ka iya riƙe wannan muƙamin da yake kai, baka yi ba. Damar da aka baka ta kai kasuwanci ko kai sana'a ka samu dama, baka yi ba. Ƙarfin da aka baka ka yi amfani da shi wajen bin Allah, shi ma da daddare yawo kake kana neman tumakin mutane da 'ya'yan awakinsu kana sata, ina za ka je? A kama ka baka yi auren fari ba, ba ka da mata, ba ka da komai, wai ka saci waya a wajen jana'iza. Ina damar ka take? Ka yi sakaci wallahi matashi. Ka sake tunani, ka sake. Wannan ba shine tunanin da ya kamata ka tafi a kansa ba. Ga jeji nan akwai noma. Kwanan nan shekaran jiya nake gaya muku, nace Allah kawo damina da wuri. Yawa, amma da yawa waɗanda suke cewa amin ba za su yi gona ba. Da yawa. Kuma babu abin da zai hana ka kai tafiya da kafanka ka je har gonar. Kana da ƙarfi, kana da yadda za ka yi, amma ba za ka yi amfani da damar ba. Saboda haka sai lokaci ya zo ya ƙure maka, ba ka yi auren ba, ba ka haihu ba, ba ka yi karatun ba, ba ka yi sana'ar ba, ba ka yi mutunci ba kuma a cikin al'umma har yanzu. Ba ka da darajar komai. Kai in an ganka ma tsoronka ake, saboda musifarka da jafa'inka. To kai amfani da damar ka wajen istighfari da tuba da koma wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta waɗannan hanyoyin zaka ribata ƙwarai da gaske. Muna da lokaci? Lokaci ya ƙare? To, dole za mu aje a nan, kuma gobe ma ɗora. In Allah ya kai mu, ma ɗora, amma dai gobe kan ya kamata mu karkare kuma mu bar wannan ayar a haka, sai mu gaba, in Allah ya kai mu. Ayya, to Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Akwai komanda na Hizba na biyu, ya yi accident, ya samu karaya kuma yana buƙatar a sa shi cikin addu'a. Allah ya ba shi sauƙi. Karanta ka abin magana, kai magana kowa ya ji. A ni me zan yi da kuɗi? Abin da zan yi da kuɗi, ba abin da zan yi da kuɗi ma. Mubarak za a ba mu. Akwai makafin nan da aka ko? Yawa, suna waje ko? A'a, ko shi makahon zai zo ba za mu ba shi kuɗin ba, sai waɗanda suka kawo takardar sun zo da kansu. Su zo ƙiri-ƙiri, ido da ido, keke da keke. Kowa ya san abin da aka ba su. Su ɗin members ɗin. Saboda haka idan members yana nan sai a gaya musu gobe su zo nan wajen karatu domin su karɓi abin da aka samu. Ina fata an fahimta. Yawa. Malam Mubarak ka ajiye kuɗi. Malam Ibrahim ka ajiye. Kuma muna, tunda akwai namban waya a takardar da na baku ko? Na Amir ɗin. To ka kira shi sai ka ce gobe su zo da shi da mutanensa, yadda suka je guna duka waɗannan mutanen ya tafi da su. Ga taimakon da aka samu za a ba su. Gobe sai su zo su karɓa. Ka ce masa kar ya zo shi kadai. Yawa, ka gaya masa a fili. In ka zo kai kadai ba za mu baka kuɗin ba. Yawa, ka gaya masa kawai.
Na'am.
Wata rana ta ba da butoci da tsintsiya, ita ma tana neman addu'a kan bukatun ta na alkhairi.
To Allah Ubangiji ya biya bukatun alheri.
An ɗan uwa shi ma ce yana da wasu bukatu na alkhairi yake so a sashi addu'a.
To Allah Ubangiji ya biya bukatu na alheri.
Wanda sun turo ta waya daga wasu garuruwa daban-daban, su ma dai a sa su addu'a kan wasu bukatun su na alkhairi.
To Allah Ubangiji ya biya buƙata. Ka san shi dan adam in ba ya ambaci kansa ba saboda ananiya ta son kai, sai ya ambata ya ce ai masa addu'a ta musamman. Amma fa daga hannu muke mu ce duk mabukata Allah ya biya musu bukatarsu. Kaga ka shiga ciki, amma saboda ananiya san kai sai kai ka fito da kanka daban ka ce ayi taka ta daban. To yanzu ma haka za mu maka ka cikin jama'a kuma mu yi shi haka haka Allah ya koya mana cewa ihdina siratal mustaqim, ba cewa ihdini ba, ka shiryar da ni ba, a'a ihdina, duk mamunka sai sun shiga ciki. Sa'annan kuma har mai sallah a Makka sai ka shiga ciki, saboda ihdina siratal mustaqim wa ala ibadillahi salihin. Haka Allah ya koya mana, ba za a fitar da kai kai kadai ba. Saboda ka ya Allah ga sunan da waɗanda suka rubuto da waɗanda ba su rubuta ba, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya ma kowa buƙatarsa, Allah kuma ka amsa mana. Rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.